أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل. اللهم صل على محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, ko kuma daren, ko a ce daren Juma'a, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 12, miladiya 2024. Mun haɗu da ku a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yana daga cikin tsari na karatukan da muke yi a sati, kuma muna a cikin Suratul Isra, aya na 60, wadda yau muke karatu na uku a ƙarƙashin wannan aya ne. Yayan uwana masu mutunci, shi wannan Alƙur'ani shine tsari wanda Allah subhanahu wata'ala ya sauke wa al'umma tun daga zamanin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi har ya zuwa tsayuwan alƙiyama. Kuma littafi ne guda ɗaya tak da Allah ya ma shaida, ya ce ɓanna ba ta zuwa a gabansa kuma ɓarna ba ta zuwa a bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Duk wanda ya sa shi gaba zai ja shi zuwa ga shari'a, wanda ya maida shi a baya zai kora shi zuwa halaka. Yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana iya zamowa hujja a kanka ga Allah ka shiga wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. A ƙarƙashin wannan aya da Allah yake magana akan Banu Umayya, wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa annabinsa: "Wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wash-shajarata al-mal'unata fil qur'ani nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira." Allah ya ce, ambaci lokacin da muka faɗa gare ka, ya annabin rahama, inna rabbaka, cewa lalle mai renonka, ahata bin nas, ya zagaye sani ga mutane. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynak, ba mu saka mafarkin da muka gwada maka ba, illa fitnatan linnas, face wannan mafarki fitina ne ga mutane. Mulkin Banu Umayya wanda ya kai wata 1000 fitina ne ga mutane. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, Allah ya ce da tsinannen itanya Alqur'ani, wa nukhawifuhum, muna tsoratar da su, in fama yaziduhum illa tughyanan kabira, ba abin da haka yake ƙara musu sai ƙetarewan iyaka mai girma.
Idan ba manta ba, muna cikin bayani na dalilai waɗanda suka sabbaba ko suka sa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya tsinewa Banu Umayya. Muka ba da dalilai da misalai cewa annasu abana'ul qawm, mutanen ƴaƴan mutanen ne. Ma'ana abin da annabi ya tsinewar da annabin Banu Umayya daga na farkon su har na ƙarshen su, aikin su ya cancanci haka, aikin su ya cancanci haka. Kuna iya tuna yadda muka jero walakanci da suke yi wa annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka ne? Kuma muka yi magana akan yadda suke walakanta muqaddasat, duk wani abu wanda yake da alaka da Banu Hashim, tun daga irin Ka'aba, Zamzam da abin da ya kama da wannan, da yadda suke nail ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bisa ga aiki na abin da Muawiya dan Abu Sufyan ya faɗa cewa zai turbuɗe ambaton wa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a ƙarƙashin wannan masharu'i na Muawiya dan Abu Sufyan la'natullahi alaihi, al'amari ya kai ma wannan gida na Banu Umayya dan mu gane me yasa Allah ya tsine musu albarka. Suna alfahari da ƙiyayya da gaba da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hisham bin Kalbi ya yi wani riwaya, ya fitar da wannan magana, ya ce inni adrakatu bani Awad, yake cewa na riski bani Awad. Wayannan Banu Awad masu tsananin biyayya ne ga Banu Umayya, sun narke a wajen ƙauna da biyayya ga wa? Ga Banu Umayya. Yace wayannan Banu Awad yu'allimuna auladahum, suna sanar da 'ya'yansu, wa haramin, da abin da a haram ɗinsu, matansu da 'ya'yansu, sabba Ali, suna koya musu zagin Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. Mun faɗa daga sunnan Banu Umayya akwai zagin wa? Imamu Ali alaihi salam da Fatima Zahra da Hassan da Husaini. Shi zagin Imamu Ali zagin Allah ne, riwaya ce ingantacca. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa Ali yake cewa kwan zagi Ali ya zage ni. In kaga wani yana zagin Imamu Ali, to yana neman ya zagi wa? Annabin rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Bai iya fitowa kai tsaye, sai ya koma wajen Imamu Ali, amma annabin rahama ya ce zagin Ali zagi na ne. To mu gane tarbiyyar da Banu Umayya suka yi ma al'umma har mu ga sun cancanci wannan la'ana ɗin. Ya ce wa fihim rajulun min rahadi Abdullahi bin Idris bin Hani. Daga cikin wayannan mutane Banu Awad ko masu tsananin gaba da Banu Hashim, masu tsananin biyayya ga Banu Umayya. Ya ce to Abdullahi ɗan Idris ɗan Hani ya shiga tare da wata jama'a akan Hajjaju. Hajjaju wali ne ko gwamna ne nawa? Na Banu Umayya a Iraq, gwamnan su ne. To lokacin da ya zo inda yake, suka zo tare da wasu mutane, fakallamahu bi kalamin fa aghlaza alaihi al-Hajjaj.
Sai ya yi ma Hajjaju wata magana wadda bata ma Hajjaju daɗi ba, sai ya kaurara zance garai fil jawab, a wajen bashi ansa. Faqal, sai ya ce masa: la taqul haza ayyuhal amir, gar ka gaya min wannan bakan magana ya kai wannan amir. Fa ma li quraishin wala li saqifin manqabatun. Ka sani Quraishu ba su da wata daraja, ƙabilar Saqifu taka Hajjaju ba ta da wata daraja ya atadduna biha, wanda suke kula da ita, illa wa nahnu na'taddu bi misliha, face muna da kwatankwacinta. Babban magana. Faqala, sai Hajjaju ya ce: wa ma manaqibukum? Kai Abdullah bin Idris, miye darajojinku? Faɗi min. Sai ya ce masa: ma yuntaqasu Usman, mu a cikin ƙabilanmu ba a sukan Usman. Abin da yake alfahari da shi, wanda yake ji kafaɗarsu ta kai ga Quraishu da Saqif. Mu bar maganar Saqif banza, mu koma maganar Quraishu ɗin, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Banu Hashim suna cikin su ko ba sa ciki? To ba maganar wani kuma. Ba a sukan Usmanu. Wala yuzkar bi su'in fi nadina qattu, ba a ambatansa da mummuna a wurin zaman mu da ɗai. Hajjaju ya ce: hazihi manqabatu, ya ce a wannan daraja ce. Kun san dalili? Mu'awiya lokacin da ya kai halifa, me ake cewa irin abun nan da za a sa gasa ko? To gasa ya sa, ya ce duk wani hadisi na daraja wanda ake gayiwa Imamu Ali yana buƙatar malamai su zo mai da iri ne ga Abubakar da Umar da Usman. Aka dinga rubutu, malam sarki gwamnati yana magana, an bayyana, aka kama rubuta fada'il da manaƙib, aka yada. Da suka isa, ya ce to yanzu abin da yake so su kai Imamu Ali. Haka suka dinga yiwuwar ruwayoyi irin ya je zai aure ɗiyar Abu Jahal, Annabi ya yi fushi da shi, Fatima ta yi fushi da shi. Kuna gani? Dole ne riwayoyi. Inna ala Abi Sufyan laysu li bi awliya, iyalan gidan, inna ali Abi Talib laysu li bi awliya, iyalan gidan Abu Talib ni ba masoya na ba ne. Duk irin wa'annan riwayoyi. Wata rana Annabi ya tada Imamu Ali ya sallah, ya ƙi ya tashi ya sallah, har Allah ya saukar da innal insana aksar shay'an jadala. Kai har ya kai ake jinga wata rana da Muawiya da Samura akan akwai ayar da Allah yake cewa wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah. Daga mutane akwai wanda ke sai da ransa, an gane, dan neman yarda Allah. Yace ya ruwaici riwaya, yace wagga aya ta sauka ne akan Abdurrahman bin Maljamul Muradi wanda kashe Imam Ali. Sana ayan da Allah yake magana akan cewa wannan aya da Allah ke cewa wai shahadu ala ma fi qalbi huwa aladul hisab, shi kuma wannan ayan ya ruwaice ta riwaya yace ta sauka ne akan Imam Ali. Haka aka kama jinga, zan baka dirhami 10,000, ya ce albarka. Kun fahimce da murtazika suka ruwaito ina riwayoyi da yau suka zan kandagarki ga waɗansu gane gaskiya. Duk sanda aka yi magana yana da wata irin riwaya da aka yi irin waccan da su Abu Huraira kan Muawiya. Muawiya in yana so riwaya, shi yana da abinci ne mai daɗi.
Kuma da yake annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya mai baki, annabi ya aika kira ne, zo mu ci abinci, kamin ka rubuta, ya iza mai Abdullahi bin Abbas, ya ce Abdullahi bin Abbas ya kirayo Ibn Abbas ya kirayo Muawiya rubuta wasiƙa, sai Muawiya ce yana cin abinci. Ya sake tura shi, ya ce yana cin abinci. Wannan walakanci ne ga annabi rahama ko ba walakanci ba ne? Sai annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kada Allah ya kwai da cikin Muawiya, wallahi tun wannan bai koma koshi ba. Idan zai ci tuwo aka aje tuwo sai ya zan baka gani nai. In ya kama cin abinci daro sai ya ƙare da daro a aza wani ya ce kai a ɗauke na gaji, ba wai ya koshi ba. To shi ɗan cingumi ne, in za a soya mai nama da ɓargo ake soya nama, yana da wani abinci ne mai kyau, sai ya kira Abu Huraira. To da Abu Huraira ya ɗebi to sai cewa Abu Huraira hadisi muke so kan kaza. Yanzu kawai sai kirkira mai riwaya. Kun bayyana? To cikin wayannan rubuce-rubuce da aka yi nan ne ya ce a mai ruwayoyi na dalilin Usman. To shi ne wanda yake cewa a wurin su ba a suka Usman. Kun lura? Shi Hajjaju ya ce wannan manƙaba ce. Ya ce wala ru'ya minna kharijiyyun qattu. Tunda ake tawaye a ƙabilar mu babu wanda taɓa Banu Umayya tawaye, wani sarkin ku tawaye. Ni za ka yi ma bakan magana? Hajjaju ya ce a wannan manƙaba ce, daraja ce. Ya ce wa ma shahida minna ma abi turabi mushahadahu illa rajulun fa asqatahu zalika indana. Duk yaƙin da Imam Ali yayi a ƙabilar mu babu mutum ɗai a dangin mu wanda ya taɓa bi ne. Yace illa mutum guda mun ka samu hana rantsuwa. Yace shi ma wannan aikin ya sa mun kai watsi da shi muka bar shi ya zama zakka a dangin mu. Da me yake alfahari? Ko da me yake alfahari? Da ƙiyayyar Imamu Ali da iyalan gidan Annabi. Hajjaj ya ce man qabatu, kai wannan daraja ce. Yace wa ma arada rajulun minna qattu, a ƙabilan mu wani mutum da ɗai bai taɓa nufa an ya tazawwaja imra'atan, ya auri wata mata ba, illa sa'ala anha, sai ya tambayta, hal tuhibbu aba turabi, kina son Imamu Ali? Aw tazkuruhu bi khairin, ko kina ambaton shi da alkhairi? Fa in qila innaha taf'alu ishtanabnaha, in aka ce eh sai mu barta. Iri da dan Shi'a baya auren nasi ba mai kinwa Ali, haka su ba sa auren mai son Ali. Hajjaju ya ce man qabatun, wannan daraja ce. Yace wala wulida fina dhikr fasumiya aliyan, ba a taɓa aifa muna namiji ba. Wala wulida fina zakaru fasumiya aliyan, ba a taɓa aifa muna ɗa namiji ba muka kira sa da suna Ali, wala Hasanan ko Hasan, wala Husaina ko Husaini, wala wulida fina jariya fasumiya Fatima, ba a taɓa haifa muna boya muka kira ta Fatima ba. Kun ga yadda aka juya hankalin al'umma? Hatta makance ta birkice, ta dinga ganin auliya'ullah a matsayin a'da'ullah, ta dinga kallon a'da'ullah a matsayin auliya'ullah. Hajjaj ya ce man qabatu, kai ce wannan daraja ce. Ya ce masa wa nazarat imra'atun minna, kai daga ƙabilan mu wata mata ta yi alwashi in qutilal Husayn, in an kashe Imam Husaini, an tanahara asharat juzuri, ta yanka raƙumi 10. Falamma qutila, da aka kashe Husaini dan murna, wafat bi nazariha, ta cika alƙawarin da ta yi a ƙabilan mu. Yace man qabatun, wannan daraja ce. Yace masa wa du'iya rajulun minna ila al-bara'a, an kira wani mutum da gare mu zuwa ya bara'a, ya bar'anta min Ali, daga Ali, wa la'anihi, ya tsine ma Ali.
Faƙala na'am, na yarda, amma ya ce uzidukum waye ko zan ka sa moda biyan. Sai cewa ya ce na yarda, wa uzidukum Hasan wa Husainan, ba ma Ali ba, zan ƙara muku Hassan da Husaini. Yace man qabatun wallah, da Allah nake rantsuwa wannan daraja ce. Jama'a, idan Banu Umayya sun kai al'umma irin wannan mustawa wanda suke zana ƙaba ko suke itibarin ƙiyayyar iyalan gidan Annabi abin alfahari, sun cancanci la'anan Allah ko ba? Akwai wani ganan da yake da tashin hankali. Wani zance ne lokacin da wani mutum ya je a Sham, ya je ne a Sham. Haddasani rajulun, wani mutum ya labarta min, qala kuntu bi Sham, na kasance a Sham, yan kasan garin Muawiya ko. Faja'altu, sai ni ji la asma ahadan, ban ba na jin mutane na kiran ‘ya'yansu Hassan ko Husaini, haka ne ko? Amma ina jin Muawiya ana kiran ‘ya'ya Muawiya, Walidu, Yazidu. Yace to hatta marartu bi rajulin, sai ni biya gun wani mutum. Wani mutumin da ni biya wajensa, yace fasa kaitu fastasqaitu ma'an, sai ni buƙace shayar da ni ruwa. Na buƙace shayar da ni ruwa, ina buƙatan ruwa. Kamar ka tare da mutum bakin ƙofan garkansa zaune, ka ce ya baka ruwa, kana son ruwa. Faja'ala yunadi ya Ali, sai ja'a yana cewa ya Ali, yana kiran ‘ya'yansa, ya Hassan, ya Hussein. Fa qultu ya hadha, sai ce ya wannan bawan Allah, in Sham, lalle mutanen Sham, la yusammuna bi hazihi al-asma, ba sa ambaton ‘ya'yansu da irin wannan sunaye. Me yasa kai ‘ya'yanka Ali, Hassan, Hussein? Qala, ce sadaka ta kai gaskiya. Innahum yusammuna abana'ahum bi asma'il khulafa. Su mutanen Sham daga halayensu suna ambaton ‘ya'yansu da sunan halifofi. Na faɗa muku yadda Banu Umayya suka gwada ma al'ummansu halifa yayi wa ya yi annabi. Mun yi karatu a kai ko ba mu yi ba? A gun su halifa an gwada musu halifa yayi wa ya yi annabi. Yace fa'iza lu'ina ahaduhum waladahu, amma in wani zai zagi ɗansa, aw shatamahu, ko ya zage sa, faqad la'ana isma ba'd al-khulafa. To in hakan ne sai zama ya ɓaci wasu halifofi ne masu daraja. An gane? Kenan yana ganin in ya kira ɗansa Muawiya ko Yazidu, in ya zage wa ya zaga? Halifa ya zaga. Ya ce to wannan yasa sammaitu auladi bi asma'a aba'illah, sai ni ambaci ‘'ya'yana da sunayen maƙiya Allah. Su wa yake nufi? Ali, Hassan, Hussein. Wa ya'ani bi zalika alu baitin nabi, alul baitil athhar, yana nufin iyalan gida ɗarkaka. Fa iza shatamtu ahadahum, yace in ni zagi ɗaya, ma'ana cikin ƴaƴansa Ali ko Hassan ko Husaini, in ya zage sa, kaji ba, yace aula antu, ko ni la'ance shi, fa inna ma al'anu ada Allah, ai na tsine wa maƙiya Allah ne ba masoya Allah ba. Warka mustawan al'umma ko Banu Umayya suka kai mustawan al'umma a Sham. Dan me? Wani aiki ne da aka riƙe kusan wata 1000. Kuna ji na jama'a?
Duk sallan duniya za a zagi Imamu Ali. Ya za addini ko bai zan ba? Wani na shayin zamowan shi ba mutumin kirki ne, ba mutumin kirki ba ne. Kaji liman yana zagin mutum duk sallah yi. Ana fahimta? To sai da Banu Umayya suka kai inhitatil umma wajen ƙiyayya da iyalan gidan annabta irin wannan mustawa, suka kai su irin wannan mustawa, suka zamo maƙiya ahlu baitin nubuwa. Idan muka kalli irin wannan aika-aika, muna iya fahimtar cewa mai wa'annan mutanen sun cancanci la'ana wadda Allah ya musu a bisa harshen wa Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu kalli wannan gidan, ta hannun Muawiya aka kashe Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. Muawiya ne da kansa ya ba da kwangila wa Ja'ada, matar Imamu Hassan, ta bashi guba. Ya masa alƙawari, ya mata alƙawari, bata san Muawiya ba. Muawiya bai da addini, Muawiya mulhidi ne, Muawiya kafiri ne. Yayi jinga da ita tsadance ta kashe Hassanul Mujtaba da guba. Daga baya zai aure da ita ga ɗanai Yazidu. Ta yadda tabba Imamu Hassanul Mujtaba alayhi salam guba, dan Fadima Zahra, shugaban samarin aljanna, ɗayan ahlul kisa, Muawiya ya kashe shi. Wannan gidan ya cancanci la'ana ko bai cancanta ba? Da bayan ya kashe shi, ta ƙare idan wafati, ta ce to alƙawari, ya ce a kuɗi dai kan ga su, amma ni ba haɗa ki da wanda ba haɗa da ta kashe mijinta. Ba zan Muawiya ba ne, Muawiya bai da addini ma. Ku bari ba ku wani labari ku ga iya gwargwadon rashin kunya da rashin mutunci na Muawiya da iya zama mutumin banza. Wani mutum, wani ne, ba zan iya kama suna ne ba kai tsaye, na taɓa ba da wannan kisa ne. Yana da mata da ake buga misali da ita a kyau a garin a Sham. Sai Yazidu yana son wannan matar ɗanai. Kun san me yayi? Sai Muawiya ya kira wannan, ya ce masa, na so in baka auren ‘yata ne, to amma kuma kana da aure. Kaga ita ɗiyar ce, ɗiyar sarki ta, ba a haɗa ta da wata ce. Ya ce amma tafi za mu yi shawara. Miski da ya zo, ai sai gaza bacci. Yake yanzu in ya aure ɗiyan Muawiya, ai duniya sabuwa ta gare shi. Ya buga, ya buga, sai je saki waccan da saki matan ta kare idda, shina ta jira, sai ji an ɗama mata aure da Yazidu. Billahi alaikum jama'a, ya aka aike ka neman ɗan iska baka ɗauko wanga ba, ina wani zaka samu shi? An bayyana wannan ya dace ka kira Amirul Muminin, wannan mayaudari maha'inci haka yan mai ba aka wuce wurin ya zuga shi. To shi kashe Imamu Hassan al-Mujtaba salamullahi alaihi. Su ne suka kashe Imamu Husaini salamullahi alaihi da abin da mun sha karanta shi a nan, kun sha ji. Jama'a, su ne wani suka ribe iyalan gidan annabta fa.
A matsayin bayin yaƙi, ribabbun yaƙi. Su ne waɗanda suka ƙone Ka'aba. Kuna da tarihin? Madina Annabi ta yi wa Yazidu tawaye, Makka ma sun yi tawaye. Amma me yayi? Makka haramin wace? Haramin Allah ne, ba a yaƙi a Makka. Haka ne ko ba haka ba? Haka Madina haramin manzan Allah ce. Allah, Annabi rahama ya ce Allah ya tsine ma wanda ya tsoratar da garin Madina. Wallahi haka ya kulla rundunan yaƙi a Madina. Bata tsaya nan ba fa, sai da ya ce ma duk wanda an Madina sai ya yi ma Yazidu mubaya akan shi bawa ne. Kun gane bambancin ka yi mubaya kai a matsayin kai bawa ne? A haka mutanen Madina suka yi wa Yazidu mubaya'a akan su bayu ne. Haka kuma suka yi, suka miƙa wuya akan mun ji mun yarda mu bayu ne ga Yazidu. Wannan rundunan da wani ɓangaren ta ya garzaya zuwa Makka, suka dinga harbin Ka'aba da majaujawa sai ta kama da wuta. Ta roshe jama'a. Banu Umayya suka yi wannan. Sun cancanci la'ana ko ba cancanta ba? Da Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu a bisa harshen Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sun cancanci hakan ko ba cancanta ba? Haka suka dinga irin wannan muguwan siyasan su ta me? Ta ƙasƙantar da musulmai da ɗaukan musulmi a matsayin bayu gare su. Wa alaikum salam. Da ɗaukan musulmi a matsayin bayu. An yi ta samun saurori, waɗansu su yi tawaye in suka ga rashin mutunci, rashin addini, keta dokokin Allah, ƙiyayya ahlul baiti ta yi yawa, sai su yi tawaye. Wa alaikum salam. To duk wanda ya yi tawayen nan fa, a ƙa'ida ko an yi yaƙi da musulmi ba a ribe shi a matsayin bawa, ba a ribe matansa ko ‘yarsa a matsayin boya. Kun gane ko ba ku gane ba? Akwai dawa'i wanda ke kai a yaƙi musulmi, amma in an yaƙai dukiyan shi ba ta zama ganima, shi ko an ribe shi bai zama bawa, ko an ribe matansa a yaƙin ko ‘yarsa ba ta zama boya. Wannan ƙa'ida ce ta addinin musulunci. Me ya bashi wannan alfarma? Shaidar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Wannan ya faru yaƙin da Imamu Ali alaihi salam ya yi da Aisha, ba a karɓi kayan dukiyansu akan ganima ba, bai kama wanda ya kama matsayin ribabben yaƙi ba, ya zama bawa. Domin a ɗabi'a mi ke mai da ɗa bawa? Yaƙi. Yaƙi ne ke mai da ɗa bawa. Bayu ƙwara biyu ne, akwai al'abdu, akwai al'asif. Menene al'abdu? Al'abdu shine bawan da ya samo bauta ta hanyar da a ɗabi'a ake iya zamowa bawa. An yaƙi garinsu, ƙabilarsu, al'ummarsu, aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa. Da haka da su duk wanda ya saura a wannan ƙabila ko wannan gari ko wannan jama'a ya zama mai bawa a bisa ƙa'ida a zazza wadda ‘yan adam suka gina, wadda suke iya samun ma, suke iya mallaka wani a matsayin bawa. Menene al'asif? Al'asifu shine Wanda ba yaƙan shi kai ba, rinjaya ta kawai kai ƙarfin shi, ka mai da shi bawa. Irin bayan lokacin nan. Yana ba ta fahimci ƙabila guda galiban ake bautarwa. Idan an aike ka neman bawa cikin Hausawa, aiki ya same ka. Ko ba ka bane? Sai ƙabila ɗaya. Kenan wayannan bauta ce ko me? Bauta ce ta haƙiƙa? Ba bauta ce ta haƙiƙa ba. In bauta ce ta haƙiƙa, za a same ta a kowace ƙabila. Amma me yasa a Hausawa ba su da yawa a yankin mu? Me yasa? Ko faɗa mini me yasa? Magana ke jawo magana.
Ba su da yawa.
Eh, bayu kana ka taɓa ga bawa Bahaushe 100% ba gashi? Ka gan shi?
Gani ba wasu ne kabila.
Ƙabilu ne, wata ƙabila ce ƙwara ɗaya ake bautarwa. To me yasa ba a samu ga Bahaushe? Me yasa? Aha. To me yasa? Kun san dalili? Tun inda Bahaushe yake daula gare shi kwakwara, yana da sarki, yana da gwamnati, ba a iya mai hawan ƙawara. Kaga yana da mi garkuwa. Ita kuma wannan ƙaramar ƙabila ce, an yi ƙarhinta ne aka bautar da ita. Sai wanga basarake ya je ya ɗebo su, wancan ya ɗiba, don ba su da daula, ba su da garkuwar da ka kare su. Ina ba ta kuma bai ni, ina so in ba ku misalin menene al'abd, menene al'asif. To irin wanda ba yaƙin shi an kai ba, fin ƙarfin shi an kai aka bautar da shi, shine al'asif. Na kore muku yiwuwan a samu bawa a cikin me musulmi. In dai da sunan duk abin da musulmi ya yi tawaye ne aka yaƙai, ba za a bautar da shi ba. Bai yarda da gwamnati ba ne an ka zo aka murƙushe shi, to bai zama bawa. Irin su Aisha ‘yan tawaye ne, ba a bautar da ita ba, ribabba ce. An bayyanta irin su Marwana a ranar sun shiga cikin waɗanda aka ribance, amma ba a ɗauke su matsayin bayu ba. La ilaha illallah ta hana a bautar da su, duk da sun yi tawaye kuma an yaƙe su, an ci su yaƙi, ga su a kame ɗame, amma ba a bautar da su. To sai da al'amarin Banu Umayya ya kai duk wanda ya musu tawaye in sun ka yaƙai, to wanda sun ka kama bawa na sai za su yi. Matanku da ‘'ya'yanku maza sai da su za su yi bayu ne. Kun gane yadda suke wasa da addinin Allah? Wannan ta zama sanannen sunna ga Banu Umayya, ta bautar da masu la ilaha illallah. Duk waɗanda idan suka kama ribabbe na daga wanda suka musu tawaye min al-arab, daga Laraba da wannan su, za su bautar da 'ya'yansu yadda suka wa mutanen Madina. Haka suka dinga yi wa musulmai. In ka yi musu tawaye, suka yaƙe ka, suka yi nasara, suka kama ka, to ku yanzu bayu ne, za a iya rabe ku, a yi sadaka da ku, ai watan nan ku ya zama ganima. Wannan kuma saba ma ka'idan me addini ne, musulunci bai da wannan ba. Haka sira ɗin Banu Umayya ta zo, haka ta kasance ta walaƙantarwa da ƙasƙantar da musulmi da bautar da suwa. Ya jama'a, ƙabilan da ta keta alfarman musulmai haka ta cancanci la'anar Allah? Ta cancanta ko ba ta cancanta ba? Alal itilaq, wannan ƙabila ta cancanci tsinuwan Allah. Na gaya muku lokacin da a Muslim bin Uqba, wanda ake kira Muslim, sojan su ne, wanda da yaƙin Banu Umayya, saboda.
yawan zubar da jinin shi ake mabarci. Da yayi yaƙin Madina al-Munawwara a waqarat, sanana ce. To da aka yi wannan yaƙin da ya mamaye Madina da rundunarsa, wadda an musulmina ila bai'at Yazid bin Muawiya, ya kira, ya sake kiransu, ba sun ƙi mubayi'a ba farko, sun yi tawaye, to yanzu su dawo su yi mubayi'a. An gane ko? Su yi mubayi'a wa Yazid dan Muawiya ala dima'ihim wa amwalihim wa ahlihim wa annahum abidun li Yazid ibn Muawiya. Yanzu mubayi'a su, duk wanda ya mubaya, dan ka yi mubayi'a wa shugaba, abin da ake ba ka hana gida karan ka zaka ba da. To amma duk mubaya dukiyar ta kita. Kun gane magana? Ita dukiyar tashi ce tukuna yanzu, ba taka bace. Aka san kamar shugaba mu baya ranka da dukiyanka fansa garai, ganin damanka kenan kai da'a, ko ba haka ba? A'a, wagga ba da da'a ba, kai din bawa ne, dukiyarka ta wace. A haka mutanen Madina suka, wa'in sabanin sun ka rage, suka yi wa Yazidu mubaya'a akan ya qadi fi dima'ihim, su yi mubaya'a Yazidu zai yi hukunci ga jininsu, ga jinannakinsu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, bi ma sha, a yadda ya ga dama fa. A ƙa'idan musulunci halifa bai da daman ya zo ya ce kauce wane, ga gona na baka. Dan yana sarki bai da iko amsa gonarka. Amma yanzu mutanen Madina su yi mubaya'a akan haka ɗai Yazidu in ya ga dama gonarka ta dabino sai kyauta da ita. Wayannan na da addini, wayannan su ne Banu Umayya. Wannan wa ala hazihi tariqa jara Banu Umayya, a bisa irin wannan hanya Banu Umayya suka tafi fi izlalil muslimin, a wajen ƙasƙantar da musulmi, wa ikhda'ihim linazawatihim, da durƙusar da musulmi ga abin da rayukan suke so da abin suke kwaɗayi. Duk wanda ya musu mu'arada, to ababu wanda za su yi maka shine kisa, ɓata dukiyanka, ko a sa ka ka yi mubaya'a akan yanzu kai bawa na, ba ɗa kake ba. Haka Banu Umayya suka yi, suka ƙasƙantar da musulmai aksin koyarwar addini. To da wannan ne annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya tsinewa Banu Umayya, ko Allah ya tsinewa Banu Umayya a bisa ga harshen annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. A wata doguwar muhawara ta alfahari tsakanin Muawiya da Imam Hassan al-Mujtaba, tana da tsawo, ba za mu iya karanta ta gaba ɗaya ba. A nan Imamu Hassan alaihi salam ya faɗa wa Muawiya wurare bakwai waɗanda annabin rahama ya tsine ma Banu Umayya. Bayan da yake cewa Muawiya, ya Muawiya, azunnuka la ta'lam anni a'lam, ina zatonka baka sani ba, ni na sani addu'ar da annabi yi a kanka da ya kira ka kamar rubutu kace kana ceto, saboda yana ya walakanta annabi rahama, bai girmama annabi. To nan ne yake ce masa wa antum ayyuhar rahat, wa'anda ke wurin da Muawiya kirayo a muzanta Imam Hassan, wani zama ne mai tsawo jama'a. Sai ya ce ku ɗin nan nashartukumullah na Allah, ala ta'lamuna anna rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, ba ku san manzo sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba, la'ana Aba Sufyana, ya tsine ma Aba Sufyan fi sab'ati mawaqinin, a wurare bakwai, la tastati'una raddaha, duk taron ku ba mai iya min gaddama ya ce ba haka ba ne. Kun san da haka? Sai Imamu Hassan al-Mujtaba ya fara zana su, ya ce ranan farko a wurare bakwai, yawma laqiya Rasulullah, ran da Abu Sufyan ya haɗu da manzala sallallahu alaihi wa alihi kharijan min al-Makka ila Ta'ifa, ya fita daga Makka zuwa Ta'ifa, ya da'u Saqifan ila din, yana kiran ƙabilar Saqif su shiga addinin musulunci. Fa waqa'a bihi, Abu Sufyan ya abka wa manzan Allah, wa sabbahu, ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, wa sabbahu, ya wawaitar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, wa shattamahu, ya zagi annabi, wa kazzabahu, ya ƙaryata shi, wa tawa'adahu, yayi mai barazana ta sai mun ga bayanka, wa hamma an yabqasha bih, ya himmantu ya zabura ga annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi. Yace fala'anahu Rasulullah, fala'anahu Rasulullah, manzala sallallahu alaihi wa ya la'ance shi, wa surrifa anhu, kuma aka juyar da Abu Sufyan daga manzan Allah, Allah ya kare shi. Yace Muawiya, wannan ɗayan wurare bakwai da annabi ya tsine ma ubanka. Yace wasaniya ta biyu, yawmal eid, ranan fatake. Fatake ne suka zo daga Sham. Annabi rahama sallallahu alaihi ya samu labarin wayannan fataken, wayanda wannan hadisa din ita an mafarin yin yaƙin Badar. An gane? To aikin da Abu Sufyan yayi, wayannan fataken ko wannan kafila ta 'yan kasuwan Sham ta Quraishu ta kubcewa musulmi, ba su yi nasarar kama su ba. Imamu Hassan salamullahi alaihi ya ce a wannan ranar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya tsine ma Abu Sufyanu, ya tsine mai a ran nan. Ya ce wala anahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, manzan Allah ya tsine masa, wada'a alaihi, yayi addu'a a kansa. Fakana waqatul Badr li ajali, ya ce yaƙin Badar dan wannan hadisa aka yi shi. Wasalisa, matsayi na uku inda Allah ya tsine, annabi rahama ya tsine mawa Abu Sufyan tare da Banu Umayya din, shine yawm Uhud. Yace ranar Uhud, haisu waqafa tahta al-jabal, da Abu Sufyan ya tsaya ƙarƙashin dutse, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi fi a'lahu, annabi yana saman dutsen, wa huwa yunadi al Hubal, yana cewa Hubal ya ɗaukaka, miraran, so da yawa. Annabi na saman dutse, yana ƙasa yana yi ma annabi slogan ɗin Hubal ya ɗaukaka. Yace a wannan rana fala anahu Rasulullah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma Abu Sufyan akara marat, so 10 ya tsine masa albarka. Wala anahu almuslimun, ko musulmi suka tsine ma Abu Sufyan albarka a ranar, kai dan shi ne. Yace rana ta huɗu ko wuri na huɗu, yawma jaa bil aghzab wa Ghatafan wal yahud, ran da yayi gangami a yaƙin Ahzab, wanda ya rutsa Abu Sufyan ya rutsa da muminai a Makka, a Madina, yaƙin Khandaq, ya gayyato ƙungiyoyin kafirai da Gadafana da Yahudu. Ya ce a ran nan a wannan wuri fala'anahu Rasulullah, manzala sallallahu alaihi ya tsine masa albarka, wabta hala, yayi addu'a a kansa. Yace wal khamisa, wuri na biyar, yawma jaa Abu Sufyan fi Quraish, ran da Abu Sufyan ya zo a cikin Quraish, fasa'adu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi Fasaddu Rasulullah, suka kange manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi anil masjidil haram, daga masallaci mai alfarma, wal hadaya ma'kufan, suka kange hadaya an yabluga mahallahu, ta kai inda za a yanka ta. Shekaran da aka yi sulhul Hudaybiyya, sulhun da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ko hadisan da Annabi rahama yi mafarkin ya shiga Ƙaba, sun yi dawafi, sun yi aski. Ashe ba wannan shekaran bace. Saboda a jarabci muminai, Annabi rahama ya faɗa musu, na yi mafarki mun shiga Kaba, mun yi dawafi, mun yi aski, an yi yanka. Aka haɗu, aka kama hanya. Abu Sufiyani ya kira gangami na ba mu yadda ba. Aka haɗu, ko yaƙi ko me, ko a koma. A wannan lokaci ne aka yi abin da ake kira sulhul Hudaybiyya, sulhun da ya yi nauyi ga Umar ɗan Khaddabi, ya ƙi karɓansa, ya dinga kai goro da mari, ya je ya tambayi wannan, ya ce ba mu ke kan gaskiya ba, ya ce wannan ba mu ke kan gaskiya ba, ya ce wa'annan suna kan ɓace, ya ce dan me za mu karɓi ƙasƙanci a addinin mu? Annabin rahama ya ce, ya Umar, ni manzan Allah ne, ba ka ce muna za mu shiga Kaba mu yi aski mu yi ɗawafi ba? Ce na ce maka wannan shekara. Ya ce wai bai taɓa shakka sai a wannan rana ba. To wanda ya shakka annabta mene ne? Ya fita ko bai fita layi? Ya kafurta. Ya ce bai taɓa shakka ba, ce sai a wannan rana. To ya ce a wannan ranan da ka kange manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce fala ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi Aba Sufyan. Ya ce a ran nan annabin rahama ya tsine ma Aba Sufyan, wala ana alqadatu wal ataba, ya tsine ma jagorori da mabiya, wa qala mal'ununa kulluhum. Yace a ran nan annabi ya ce dukkan ku tsinannu kuke, walaysa fihim man yu'min, ya ce a cikin ku Banu Umayya ba wanda zai imani. Faqila, aka ce, ya Rasulullah, ya Allah, ya manzan Allah, ku dinga sa moda biyon, ku dinga sa moda biyon, kira sai ba shigowa. Na'am. Aha. Sai ke cewa ya Rasulallah, ya manzan Allah, aka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, aka ma yurja islam li ahadi minhum, shin ba a kana ko tsammanin musulunci ga ɗayansu? Ba kai bai bil la'ana, ya aka tsine musu gaba ɗaya? Fa qala la tasiba la'anata ahadan min arba, duk wanda ya zamo mabin addini yayi imanin shi ya sha a cikin su, amma a ilimin Allah wa'annan tsinannu. Wa amma qada, annabi ya ce amma jagori fala yuflihu minhum ahada, ɗayan su bai rabbanta da aljanna, halaka ku ne. Yace wa sadisa yawmul jamal al-ahmar, ya ce na shidda ranar raƙumi ja. Menene yawmul jamal al-ahmar? Shine wata rana Muawiya yana tafe, Abu Sufyan yana tahe, ɗiya na biyu Yazidu ɗan Abu Sufyan ko kuma Muawiya da Muawiya, ɗaya yana jan raƙumi, ɗaya yana korowa. Annabin rahama ya hange su, ya ce Allah ya tsine ma wanda a sama da wanda ya ja da wanda ya koro. Ce a wannan wuri Muawiya, annabin rahama shine wuri na shidda da ya tsine muku albarka. Ya ce wuri na bakwai, yawma waqafu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ali fil Aqaba, ran da suka tsaya su Abu Sufyan yana ciki wanda suka tsaya a wata Aqaba. Na taɓa muku labarin Aqaba, wani hanya ne bayan da annabi rahama ya tafi Tabuka, Dawowarsa daga Tabuka, sai wasu munafukai suka shawara suka sha Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Su ne Allah yake magana Alqur'ani yake cewa wa hammu bima lam yanalu, sun himmantu da abin da ba za su samu ba. To akwai hanya saman dutse, irin hanyoyin nan wanda suke sirarai matsatsu, an gane? Sai Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mutanensa, to wanda yake so ya bi sama ya bi, wanda yake so ya bi ƙasan rafi ya bi ƙasan rafi. Kamin a zo ya bada umarni kenan, an bada dama, yanzu zaɓi ne, mai son bi sama ya bi, wanda ke so ya bi ta saman ƙasan rafi ya bi, ta ƙarƙashin dutse ya bi. Da suka ji wannan sai suka haɗa kai, su Abu Sufyan, su Abubakar, su da su Abu Musa al-Ash'ari. Na faɗi su ko na kawo suna Ashabul Aqaba a wani karatu na. Suka haɗu, sai suka yi ƙoƙari suka samu wani gawan jaki, suka yi salka, suka cika ta da duwar da tsakon kwani da duwar wasu, sai suka riga Annabi can sama. Hanya ce saman dutse, rame ne mai zurfi, sai suka haye can sama, hanya tana ƙasa gare su, suka riƙe wannan salkan. In taguwar manzo Allah ta biyo za su jeho, me za ta yi? In ta zabura ta firgita, sai ta jira da shi a rami, an huta. Wannan ba ƙarshe ƙarshen rayuwar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam wa alihi. To lokacin da suka yi haka, da suka zo, da Annabi rahama ya zo, aka zo wurin, sai ya sa ko Ammar ko Huzaifa, ɗayansu ya ja taguwa, ɗaya ya kora, suka hau. Ana hawa kawai sai wasu mutane suka bayyana, kowanensu ya yi amawaliya, ido ɗaya ke gani. Suka jefo wannan salka a gaban taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zabura. Allah bai yarda ba, ba wai a Ammar ko kuma Huzaifa ya riƙe ta ba, Allah bai yarda ba. Sai hakan bai yiwu ba, sai ta tsaya. Da suka ga hudda ɗin su ta fashal, taguwan bata ƙwace ta faɗa rame ba, sai suka gangaro guda ne, ka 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 gudu kawai su yi a haɗe da taro. Da dare ne sai Annabi rahama ya ce, Huzaifa, ka gane su? Ya ce, ban gane su ba. Sai haske ta, sai Huzaifa ya ga da wane da wane da wane da wane da wane da wane da wane, ta zo suka ɓace cikin mutane. Hukuncin wanda ya so kashe shugaba, menene hukuncinsa? Amma afuwa da rangwamen manzon Allah ya musu komai ba. Ba shi ba irin manzon Allah, afuwa da rangwamensa bai musu komai ba, amma ya tsine ma Abu Sufyan a wannan ranar da su wa'annan ne. Wannan shi a cikin wurare nawa? Bakwai da Annabi ya tsine ma Banu Umayya. Kai, Banu Umayya sun ga la'ana. Tsinuwar Annabi ɗaya ta ishe ku har ƙarshe a rayuwanku. Su nawa suka samu? Bakwai. Wani irin gida ne wannan? Za ka yi addini kana koyi da shi, ko kana kare shi, ko kana biyayya da wannan gida? Haka Annabi musu ya ƙyale su. Ya ce, ya Rasulallah, a kashe su. Ya ce, a'a, ku basu, za a ce Muhammad na kashe sahabbansa. To sai wannan sirri ya zama ɓoye ga Huzaifa. Shine kake ji ana mai sahibu sirri Rasulullah, ma'abucin sirrin manzo Allah. Ma'ana shi Annabi ya gwada ma waɗannan munafukan. To su ne sai Umar yana zuwa yana ce mishi, Huzaifa, wai munafukan nan ban ciki? Me ko gane ana? Sai ya ce ba shi ko Huzaifa sai ya ce, bayan ka ban wanke kowa. Mun san me ke faruwa? ‘Yan sanda suka zo, misali aka ce za a yi operation ɗin kamun barayu, kuma an gano sunayensu, sai ka garzaya bakin kwamseriya, ka kira wani ɗan sanda, ka ce, da Allah ku a riƙe da girgam ɗin barayu ne? Ce ya ce, da Allah ban ciki.
Me aka gano ni? Tambaye ku nake. Zuwan ka tambaya, damuwanka za a kama bare an rubuta sunayensu, ka je bincike in ba sunanka. In ba rabe me ka rabe, in baka cikin su me ka damuwanka? To me yasa Huzaifa bai faɗa ma Umar? Wallahi ya kuskure faɗa mai zaka shi. Ya sani sai ya ce bayan ka ban wanke kowa. Ta ina ne da ya mutu bai zo kabari, bai zo gawansa ba. Duk wanda ya halarci wannan kisan manzo Allah ana gane shi Huzaifa, in ya mutu Huzaifa bai zuwa. To bai zo na Umar ba. Kenan kin gaya mai ɗaya yayi da shi. Ko ma ba nuna ba, tambayar da yake da damuwar da yayi ya nuna da shi. So yake gane an gane wai ko ba a gane ba. Kuna fahimta? Kawar mutum yayi zamba wurin zama ko a cikin gida, sai shiga kwankwanto, a ƙyale shi. Sai ya samu kokonto, shin da na yi haka an gane ko ba a gane ba? Ita kanta wata nau'in damuwa ce, kun sani. Ina ba ku ce ni. To haka an kabar wa'annan mutanen cikin irin wannan tsaka mai wuya. Shin ya gane mu ko bai gane mu ba? Ya ƙi musu magana, ya ƙi kama su, ya ce kwane da wane ya kuka yi haka, su ɗan ji sauƙi, kama ƙyale su. To wai an san mu ko ba a san mu ba? Sai labari ya bula, an haɗa wa Annabi Huzaifa na da sunayen wa'insu sahabbai wa'inda Annabi ya tsine mace ba su shiga aljanna, sai igiyan da ake ɗama jirgin ruwa tashi kuso allura. To su sai wannan ya kalli wannan, su sun san kansu ai. To shine sai Umar yana labo yana tambayar Huzaifa, ba ni ciki? To Umar, in baka ciki na ruwanka? Ina ba za fahimce ni. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Allah salli ala. Ba sani ba ko akwai tambaya? Ba tambaya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
صل على محمد.